Danna subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyon mu. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na Ku Buɗe Kunnuwanku kashi na 15. Muna cikin littafin nan ne mai suna Tambarin Talaka, wallafar Maryam Obamu, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Mamaki maganan ya bata, don haka bata kula shi ba, sai fara danna abin take tana dubawa. Jin ta yi shiru yasa ya buɗe idon shi da ya canza kala daga fari zuwa ja. Ido suka haɗa, gaban ta ji yana faɗi domin ganin yanayin shi. Ta yi saurin kawar da idonta tana ɗan kallon abin. Daidai lokacin Mom ta shigo ɗakin, hakan ya ma Indo daɗi. Mom ta ce, "Aisha, ya cikin nashi? Ni ina ga mu je hospital kawai." Indo ta ce, "Mom, BP ɗin shi ne ya hau sosai." Zaro ido Mom ta yi tare da matsowa kusa da tilin ɗin nata ta ce, "Abdulmajid, me ke damun ka haka da har jinin ka zai hau?" Idon shi a lumshe suke, amma ji yake kamar ya ce ma Mom Aisha ce matsalata, amma ba zai iya ba, dan inda zai iya na tuntuni ya faɗa ma Mom ɗin, domin ya san shi da kanshi ba zai tunkare ta da zancen ba na abin da ya aikata. Mom ce ta kase shi da faɗin, "Son, ka tashi mu je hospital." Kai ya girgiza tare da faɗa, "A Mom, Aisha za ta kula da ni." Indo wacce sai yanzu ta kuma magana ta ce, "Mom, za a amso mishi magani, bar in je direba ya kai ni." Da sauri ya ce, "No, ki ba direba ɗin ya je." Mom wacce ta san kanin zancen ta ce, "Rubuta maganin Aisha." Sai direba ya amso mishi. Ta ce, "To Mom." Fita Indo ta yi daga ɗakin. Jim kaɗan sai ga ta dawo. Mom ta ce, "Ina takardar?" Indo ta ce, "Na bashi ya siyo." Dan murmushi Mom ta yi tare da faɗin, "Maimakon ki zo in baki kuɗi sai kika bayar." Aisha shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba. Eh Majid idan shi lumshe, amma ƙirjin shi kamar ya fashe dan takaici. Kishin Aisha yake ji, bai san da wa take mu'amala ba a hospital. Jin ƙirjin shi na zafi sosai yasa hannun shi yana dan daddannawa, amma kaman karawa yake yi. Duk abin da yake idan Indo na kan shi. Ta dan tausaya mai, ko ba komai dan Mom ne, dole ta tausaya mai. Dan haka ta tashi ta fita. Jim kaɗan sai ga ta da ruwa da kwaf da kankara a cikin wani bowl. Ruwan ta zuba a kwaf ɗin tare da kankarar. Wajen shi ta nufa, jin ƙanshin turaren nata kaman kusa da shi yasa ya dan buɗe ido. Fuskanta babu yabo babu fallasa ta ce, "Ga ruwa ka sha, zai rage maka zafin." Ya amsa yi, sai ido da ya kura mata, wanda hakan yasa take jin wani iri. Mom ta ce, "Eh Majid, ka tashi ka sha mana." Kai ya girgiza alama a'a. Indo cikin muryar ta karama ta ce, "Ka daure ka sha, zai sa ƙirjinka ya rage maka zafin kafin a kawo maganin." Ganin yadda take maganan kamar za ta yi kuka yasa ya tashi yana cije baki ya amsa tare da shanyewa duka. Kallon ta yana dan murmushi, a hankali ya furta, "Thanks for care." Bata bashi amsa ba sai barin ɗakin da ta yi. Jim kaɗan sai ga ta da ledan maganin, lokacin Mom bata ɗakin. Idan shi alamshe, jin ƙamshin turaren da yake sa shi cikin wani hali ya sa ya buɗe ido don ya san tana wajen. Idan shi akan nata, murmushi ya sakar mata, fuskanta a ɗaure ta ce, "Ga maganin." Kallonta yake yi yanda ta wani tamke fuska, sai ga ta ƙara mishi kyau. Miƙa mai maganin take yi, bai amsa ba sai faɗi yayi, "Please, ba ni ruwa da zan sha." Ajiye maganin ta yi a gefe tare da buɗe goran faro ta zuba mai a cup. Bashi ta yi, ya amsa jiki babu ƙwari. Kallon ta yi tare da faɗin, "Please, ki taimaka ki ban maganin in sha, ba zan iya buɗewa ba." Dan tsaki ta yi kaɗan wanda bata san zai fito ba har ya ji, sai jin shi ta yana faɗin, "Ki haƙuri, na san na takura miki, but dan Allah zaki min." Wani iri ta ji, don haka ta yi saurin buɗe ledan maganin ta fara bashi yana sha har ya gama. Ya kalle ta ya ce, "Na gode da kulawa." Ta ce, "No need, ina maka hakan ne a matsayina na doctor wanda zan iya yi ma kowa kowa ma hakan." Tana faɗin haka ta bar ɗakin. Ido ya lumshe cikin jin zafin kalaman nata. Zan iya yi ma kowa ma hakan. Wani irin kishi yake ji tare da jin zafin maganar nata sosai. Duk yanda ya so ya cire abin a ran shi ya samu ya yi bacci ya kasa, sai juyi yake ta yi, ga ƙirjin shi na mishi zafi sosai, dan ma maganin da ya sha ya sa ya ɗan ragu, amma still yana mishi zafi. Ita ko ɗakinta ta faɗa, ta shiga toilet ta yi wanka tare da yin alwala don yin sallar magrib da ake ta kira. Bayan ta idar da sallah ɗin ne ta zauna akan kujerar ɗakin tana tunanin ƙauyensu. Wani hawaye ta ji yana zuban mata. Allah sarki, ina Inna Jamila, ko kina nan har yanzu a gidanmu? Abubuwan da suka faru a baya suka dinga dawo mata gaba ɗaya. Hankalinta ta ji yayi gida, ko ba komai ya kamata a ce yanzu ta je, duk da ba ta son zuwa garin, amma ko dan ta ga Inna Jamila da ko Sa ta samu da ko za ta samu labarin ɗan uwanta, dole ta je cikin wannan satin. Mom ta shigo ta same ta, kiran sunanta ta yi tare da faɗan, "Wai ni kam Aisha, me matsalan ki ne kwana biyun nan?" Dan shiru ta yi tana tunani. Tana son zuwa Kaduna da garinsu, amma ba za ta iya faɗa wa mom yanzu ba saboda ciwon ɗin nata, don ta ga hankalin mom ba a kwance yake ba. Kamar mom ta san abin take tunanin, ta ce, "Aisha, na san kina tuna baya ne bayan ɗazu mun gama magana, amma ina ga ki shirya jibi sai ki je garinku ki duba su, ina ga hankalinki zai ɗan kwanta." Indo kai ta girgiza tare da faɗin, "Ba yanzu ba mom, sai nan gaba." Mom ta ce, "Akan wani dalili? Kin fi so ki yi ta damuwa kullum ko?" Ta ce, "Mom, ina so in je, amma zan bari sai a." Shiru ta yi wanda kuka ya ci ƙarfinta. Mom ta ce, "Ki yi haƙuri Aisha, ki bar wannan kukan." Shiru Indo ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Haka mom ta yi ta bata baki akan ta shirya ta je jibi din. Ta ce, "Mom, shikenan, amma sai na ga yanayin jikin nashi tun da ni nake duba shi." Mom ta yi dan murmushi tare da faɗin, "Kar ki damu, amma idan kin buƙaci hakan sai ki daga tafiyan." Ta ce, "To mom." Kiran sallan isha'i ne sa mom barin ɗakin. Indo tashi ta yi don yin sallah. Bayan ta idar ta zauna, amma sai ta tsinci kanta da zuwa duba A Majid din. Don haka ta tashi ta nufi ɗakin. A zaune ta gan shi akan da duma, alaman ya gama sallah ne. Kallo ɗaya ta mai ta kawar da idanta gefe, ta ce, "Ƙirjin ya daina maka zafi?" Ido ya kura mata, komai nata yana burge shi. A nutse ya ce, "Ya daina, sai dai ina cikin damuwa." Kallon shi ta yi cirab suka haɗa ido, ta yi saurin kawar da kai gefe dan murmushi ya yi tare da tashi da kyar ya koma kan gadon ɗakin. Cikin taushin murya ta ce, "Gobe zan gwada maka BP ɗin in ga ko ya sauka, sannan ka cire ma kanka damuwa in dai kana son lafiyanka." Ido ya kura mata yanda take mai bayanin abin, har mamaki yake bashi. Dan shiru ta yi alaman ko zai ce wani abu. Jin shi ma din yayi shiru yasa ta juya za ta fita. Sunanta ya kira da Aisha cikin wani irin murya. Tsayawa ta yi ba tare da ta waiga ba. Ya ce, "Please ki dan dawo ki zauna ko zan iya bacci." Waigawa ta yi tana mai wani irin kallo, shi ko murmushi yake mata kamar ba za ta koma ba ko mai ta tana kuma. Ta dawo tare da zama akan kujerar ɗakin. Ta ce, "Zan zauna a matsayina na doctor mai buri in ga wanda nake dubawa ya samu lafiya." Ido ya lumshe da alama maganar nata ya mishi zafi, amma sai ya daure ya ce, "Babu komai, a hakan ma na gode." Bata kula shi ba illa wayanta da take latsawa. Shi ko idan shi na kanta, ji yake kamar ya je hugging ɗinta ko zai ji sanyi a ran shi. Wayan shi ne yayi ƙara wacce yake gefen Indo. Hannu ya sa ya ɗauka, bakuwar namba ne kuma na waje, ko ba a faɗa ba ya san cewa Zainab ce, tunda ta tafi bai kira ta ba ita ma haka sai yau. Don haka ya ɗauka tare da sawa a kunne. Ban san mai take faɗa mai ba, na ji dai yana faɗin, "Kin san baki isa ki raba ni da mahaifiyata ba ko? Don haka ki dinga sanin kalaman da zaki faɗa a kanta." Yana faɗa haka ya kashe wayan gaba ɗaya cikin ɓacin rai. Indo da ke zaune tana saurara duk sai ta ji ya bata tausayi a karo na farko, don ta san matar shi ta fi ƙarfin shi, yana mata son da ya wuce kima. Dan limshe ido ta yi tana tuna abubuwan da suka faru lokacin da ta yi zama a gidan nashi. Haushin shi da matar shi ta je na ƙara kama ta. Dan tsaki ta yi kaɗan wanda sai kana gab da ita zaka iya ji. Eh Majid da idon shi ke kanta yana lura da duk abun da take yi. Jin muryar shi yana faɗin, "Aisha, dan Allah ki daina tuna baya, ki bani second chance, ina mai baki haƙuri akan ya isa haka." Ta katse shi cikin ɓacin rai. Shiru yana kallonta, ta ci gaba da faɗin, "Kar ka ga ɗan daman da na baka ya sa ka ji ko akwai abin da nake nufi a kanka. Kar ka yaudari kanka, ya kamata ka buɗe idonka daga baccin da kake shirin yi. Duk wannan abin ina maka ne a matsayina na doctor, sannan kuma ka kasance kai ɗan mom ne, sai yasa har nake duba ka. Kar hakan ya baka daman wuce gonarka." Wani irin hawaye ta je na zubar mata wanda ya sa ta kasa makarasa maganan, don haka ta bar ɗakin da sauri. Eh Majid idan shi ne ya kaɗa yayi ja kaman garwashi, ga ƙirjin shi na faman tafarfasa. Gaba ɗaya ji yayi zaman gidan ma ya ishe shi, domin magananta da yake ta ji a kwakwalwar shi yana mai yawo. Lumshe ido yayi yana mamaki irin son da yake mata. Lokaci ɗaya hawaye ya fara zuba a idon shi tare da ƙara yin nadama abin da ya mata. Tabbas duk yanda ka ga mutum, kar ka taɓa wulaƙanta shi, domin baka san irin baiwar da Allah ya mishi ba. Tashi da ƙyar ya fita daga gidan. Security ɗin gidan sun yi mamaki da suka gan shi, don sun san ba shi da lafiya, gashi kuma yana tafiya da ƙyar. Buɗe gate ɗin gidan yayi, wani daga cikin security ɗin ya ce, "Sir, where are you going in this condition?" Bai kula shi ba don Don ba ta shi yake ba. Fita daga gidan yana tafiya da ƙyar, taxi ya tsayar da ƙyar ya iya furta mai inda zai kai shi. Tare da gidan shi aka kai shi. Zaro kuɗi yayi wanda bai san ko nawa ba ne ya bashi, sannan ya ƙarasa ƙofar gidan yana bugawa. Mai gadin gidan ya leko, duk da dare ne akwai haske ta ko ina. Ganin ogan nashi yasa ya fito da sauri yana faɗin, "Welcome, sir." Bai bi ta kan shi ba sai shigewa da yi ɗakin shi ya wuce direct ya faɗa gado yana hawaye kamar wani ƙaramin yaro. Tabbas Allah yakan jarabci bawa ta hanyoyi da dama. Bai taɓa tunanin zai so Indo a rayuwar shi ba, sai gashi lokaci ɗaya Allah ya sa mishi azababban santa tare da kishinta. A da idan ya ji labarin halin da masoya sukan shiga, har haushi yake ji, sai ya ga kaman ƙarya ne. Sai gashi yau ya faru a kan shi. Lallai ikon Allah ya wuce wasa. Gaba ɗaya ya kuma birkicewa ya koma abin tausayi, duk saboda son wacce ya kira 'yar ƙauye wacce bata waye ba. Gashi son tana neman hallaka shi. Ido ya lumshe wanda hawa yake zuba tare da burin barin ƙasar ko zai ɗan samu sauƙi, domin duk yanda ya kai da son ta ba zai matsa mata ba tunda ba ta buƙatar hakan. Da ƙyar ya janyo wayan shi kira wata namba. Kana jin maganan shi ka san yana cikin wani hali. Faɗi yayi, "Zan samu biza na London gobe nake so." Ban san mai aka faɗa mishi ba, ya jefar da wayan gefe tare da lumshe ido, kan shi na mishi wani irin juhi. Ko da Indo ta shiga ɗaki, ita ma kukan take ta yi. Wai me yasa rayuwa yake zuwa mata haka ne? Da farko na sha wuya wanda ban taɓa kawowa zan ji daɗi ba, sai gashi na ya aure an kai ni gidan mijin da yake guduna, yana kyamar nuna wa duniya ne matarsa ce, ya maida ni baiwar kishiyata, ya kira ni yar aiki a gabanta, ta sa ni bauta kaman ba gobe. Allah ya kuɓutar da ni daga gare shi. Mai yasa sai da na fara jin daɗin rayuwa na yake son fito min da wani bakon abu? Me yasa hakan yake faruwa da ni ne? Kukan da take ne ya ƙara ƙaruwa. Dan shiru ta yi yayin da wata zuciya take ce mata, "Haba Aisha, me yasa zaki ɗauka da zafi haka? Ai ko da za ki rama abin da ya miki, bai kamata ki mai a cikin wannan yanayin ba. Kar ki manta ke fa doctor ce, dan me yasa zaki faɗa ma patient ɗinki kalaman da zai ƙara sa mai wani ciyan?" Da sauri ta tashi kamar an tsungule ta. Fita ta yi ta nufi ɗakin da yake, amma baya ciki. Dan zama ta yi dan tana tunanin ko yana toilet. Jin ta daɗe a ɗakin bata ga ya fito ba yasa ta koma ɗakin ta akan da safe za ta dawo. Ko da ta koma, kwanciya ta yi tana ta juye-juye, sai tunanin da take ta yi yanda za ta kawo ƙarshen abin tun kafin ya fito fili. Lallai dole in fito da koma waye in yi aure, duk da ba ta da burin yin auren a yanzu, amma tana ganin hakan shine zai kawo mata duk wani ƙarshen matsalanta wanda Majid take shirin tsokano mata, domin in dai har ya furta abin da yake ran shi, ko da man ba za ta ba da goyon baya ba, tabbas ita za ta ba da, domin ba za ta taɓa gudun wani abu na mom ba. Yadda take jin mom, babu wani nata da zai ce yana son abu a wajenta ta kasa yi, domin mom mace ce wacce babu irinta, ko da za a samu sai an sha wuya. Wani hawaye ta je na zubar mata a ido. Lallai ya kamata ta san abin yi. Washe gari da safe mom ta shiga ɗakin da ɗan nata yake, amma bata gan shi ba. Zama ita ma ta yi dan tana tunanin ko yana toilet. Jin shiru yayi yawa yasa ta tashi ta nufi wajen toilet ɗin. Ganin babu alamar mutum yasa ta buɗe ta ga wayan. Cikin damuwa take faɗin, "Ina ya je ne haka?" Fita ta yi. A hanya suka haɗu da Indo tana ƙoƙarin zuwa duba shi. Ta yi shiri da alama fita za ta yi. Mom duk da tana cikin damuwa wata ce, "Aisha, fita zaki?" Ta ce, "Eh mom, an kira ni a hospital ne, akwai wanda aka kawo, zan duba shi." Mom ta ce, "To, Allah ya taimaka. Kin ga Majid kuwa?" Indo dan shiru ta yi kafin ta ce, "Baya cikin ɗakin shi." Mom ta ce, "Baya nan." Indo ta ji wani iri, amma sai ta daure ta ce, "Ko dai ya fita ne?" Mom ta ce, "Bari in kira shi, shi da yake jin jiki ina za shi kuma?" Kiran layin ta yi aka ce switch off. Kallon Indo ta yi ta ce, "Wayan ma a kashe." Indo ta ji wani iri, musamman yadda ta ga mom din nata na cikin damuwa. To ina za shi, shi da yake cikin wani hali? Ido ta lumshe, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Mom ce ta katse ta da faɗin, "Bari in je in tambayi security ko sun ga fitan shi." Tare suka yi ƙasa ita da Indo ɗin. Tambayar security ta yi ko sun ga Majid. Bayan sun gaida ta, ta amsa suke shaida mata jiya da daddare ya fita, gashi kuma Hajiya kamar yana jin jiki sosai wallahi. Mom shiru ta yi amma ranta a jagule. Indo ita ma kasa magana ta yi. Horn ɗin da ake yi yasa aka buɗe gate ɗin. Mai girma sanata ne ya shigo da mukarraban shi. Ganin matar tashi a tsaye ita da Indo yasa ya fito yana tambaya ko lafiya. Na mom ta faɗa mishi abin da ke faruwa.
Kiran layin A Majid ɗin yayi amma a kashe. Security ɗin shi ya tambaya ko akwai mai number ɗin security ɗin dan security ɗin gidan nashi. Wani ya ce yana da shi, nan ya karanto Masanatu. Bugu ɗaya security ɗin ya ɗauka tare da faɗin, "Hello, waye akan layi?" Cikin Turanci da ya ce mahaifin A Majid ne. Cikin girmamawa kamar yana gaban shi yake gaida shi. Bayan Dad ya amsa nan yake tambaya ko A Majid ya zo gida. Ya ce eh, amma gaskiya sa yana cikin wani hali kamar ba shi da lafiya sosai. Wayan a speaker yake, duk suna ji. Indo hawaye ta ji ya zubo mata, da sauri ta sa hannu ta goge hawayen. Dad ya kashe wayan tare da kallon matar tashi. "Bari in je in ga halin da yake ciki." Ta ce su je tare. Da ta ce okay. Mom ta kalli Indo ta ce, "Ki je direba ya kai ki hospital din, bari mu je mu ga halin da yake ciki." Indo kafa babu kwari ta nufi mota, direba ya ja, su masu mom suka fita zuwa gidan ɗin nasu. Ko da Indo ta karasa asibiti, ciki a sanyaye ta shiga ciki na aka kawo mata patient ɗin da za ta duba akan keke. Kallon mutumin ta yi cikin tausayawa tare da kallon wanda yake tura shi ɗin. Ganin yana mata murmushi yasa ita ma ta mai tare da tunanin inda a ina tunanin ina ta san shi. Lokaci ɗaya ta tuna da wanda ya biya mata kuɗin abinci. Daidai lokacin wata mata ta shigo ofis ɗin, daga gani matar shi ce. Bayan ta wani saurayi ne. Ido Indo ta kura mai, da sauri ta nufe shi tana nuna shi, lokaci ɗaya kuma ta rungume shi, wanda mamaki ya hana ta magana sai kuka. Haka shi ma ta gefen shi. Yazid da ke gefe yana kallon ikon Allah tare da mamaki a ina ta san Yusuf, ga zuciyar shi da ke mishi zafi ganin irin runguman da ta yi mishi. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ga dai Indo nan, daga alama ta ga ɗan uwanta ne ko kuma dai waye dai mai suna Yusuf ɗin ta rungume shi. Duk biyo mu a cikin shiri na gaba. Ga kuma Yazid nan ya ga irin rungumar da ta mishi ya fara kishi. Shin Indo da Yazid ya za ta kasance musu? Ya ce in Majid zai kaya? Duk biyo mu a cikin shiri na gaba. Kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa, sannan ku tura wa abokananku. Mun gode.
Danna subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa.